Mama ba lafiya, mama akwai matsala.
Me ya faru?
Mama wallahi tun da aka kawo ni gidan nan, wannan jarababbiyar matan tashi ta hana ni kwanciya hankali a cikin gidan nan. Ta hana ni sakat a cikin gidan nan mama.
Ha, to in tana nema ta takura miki, ke ma sai ki takura ta, ki hana ta zaman lafiya ita ma.
Ai har abada ba zan taɓa ɗaukar Laila a matsayin abokiyar zama ba, sai dai in ci gaba da ɗaukar ta a matsayin abokiyar gabana.
Fine. Din da kika dama zaki, amma dai abin da nake so ki sani shine hakan ba zai canja ta a matsayin matata ba.
Haka ma za ka ce mun?
Ke me yasa kin fi masifa ne? Eh? Kin ga da Allah Rukayya. Wace irin mace ce wai?
Ka fi kowa sanin ni wace irin mace ce tunda ka iya zuwa gidan ka auro ne ka kawo ni gidanka.
Kin ga dawowa ta kenan wallahi yanzun nan na dawo.
To na je, yaushe zaki zo gidana?
Idan na huta zan je gidan Rukayya, kuma insha Allahu idan na je zan kira ki sai ki man kwatancen gidanki. Kin ga sai in zo ko?
Wallahi tallahi babu wanda ya isa ya sa a auro wannan yarinyar a kawo ta cikin gidan nan mu zauna da ita wallahi.
Ni kuma babu wanda ya isa ya hana auren Mahmud.
Wannan zancen ma ai ba mai yiwuwa ba ne malam.
Malam uwar gidan fa nake so a fitar, amma kaga abu ya gagara, yanzu ma wani auren yake so ya ƙara. Malam ban san ya zan yi ba. Ban san me zan yi ba wallahi.
Shikenan.